محمد نبينا بنور وادينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Na aurawa wani mutum ‘yata, yanzu kuma nima na ga ƙanwarsa ina so, na iya aura? Menene hukuncin matan aure masu leƙe daga gida? Talauci ya yi min yawa, sai in riƙa ganin kamar gara mutuwata da rayuwata. Yaya malam yake gani? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za a ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Sunana Habib Jafar Madobi, kamar kullum Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ke amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
من وفى بعهوده مين غير طه نبينا.
Kamar yadda muka saba, kafin mu shiga cikin shirin, malam zai yi mana tambihi a game da manyan laifuffuka a addinin Musulunci, kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi. Laifi na 63 da malam zai mana faɗakarwa a kansa yau shine camfi.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Laifi na 63 wanda al'imamu Zahabi ya kawo a cikin littafinsa na Kaba'ir shine camfi. An san camfi wani yanayi ne da wani ƙudiri da ke faruwa a tsakanin al'umma, wanda sai a kalli wani abu saboda wani abu ya faru sai a camfa shi. Misali, wani ya auri wata mata sai ya rasu, wani ma ya aure ta sai ya rasu, wani ma ya aure ta sai ya rasu, to sai ta rasa miji. Saboda ya riga ya zama al'ada, mutane suna ga an camfa ta, duk wanda ya aure ta mutuwa zai. To haka nan ana camfa gida, wani ya shiga wata rumfa a kasuwa ya fara kasuwanci, jarinsa ya kare, ya tashi ya bar rumfar. Wani ma ya zo ya kama rumfar, jarinsa ya kare, aka aka haso uku ko so huɗu. Daga nan jama'a suka ƙaurace ma wannan rumfar. To haka nan akan camfa rana, a ce rana kaza an fahimci ba ta zuwa da arziki, ko an yi tafiya a cikinta ba a samu, ko a camfa mace, ko a camfa gida, ko a camfa abin hawa, ko a camfa yanayi, ko a camfa guri, ko a camfa tufafi. Wannan duk camfe-camfe Musulunci bai karɓe su ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi wanda al-Imam al-Bukhari wato a cikin al-Adab al-Mufrad da Abu Dauda da Imam Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Ahmad, Ibn Hibban ya inganta shi da Hakim da Imam Zahabi, yana nan a cikin al-Ahadisu Sahiha mai lamba ta 430. Ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce at-tiyaratu shirkun, wato camfi wani nau'i ne na shirka. Wa ma minna, babu wani daga cikin mu illa sai ka same shi wato yana camfa wasu abubuwa. Walakin Allah yuzhibuhu bit tawakkul, sai dai Allah yana tafi da camfi daga zuciyar mutane ne idan an dogara ga Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Da haka da addu'a da dogaro ga Allah su suke tunkuɗe camfi. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la aduwa, babu ɗaukan cuta sai da izinin Allah, wala tsiyara, babu camfi. Sai ce wa uhibbul fa'ala, ina son fata na ƙwarai. Suka ce ya Rasulallah, menene fa'alu, wato fata na ƙwarai? Ya ce alkalimatu tayyiba, mutum ya dinga faɗa kalma mai daɗi, ka daina camfa abubuwa, ka dinga faɗa. Wannan camfi, wani ya yi aure ya yi arziki sai aka ce ya auro mai farin ƙashi, wani ko bayan ya yi aure ya samu talauci sai aka ce ya auro mai baƙin ƙashi. Mun sa samun tambaya, wata ta ce babar mijinta ta takura wa mijinsu ya sake ta, wai tunda ta zo gidan aka ga arzikin mutumin yana komawa baya. To wannan duka bai kamata a dinga waɗannan camfe-camfen ba. Yarda da wannan camfin zai takura rayuwar mutum, sai ya camfa komai, ya camfa kansa, ya camfa gidansa, ya camfa lokacinsa, ya camfa unguwarsa, ya camfa tufafinsa, ya camfa matarsa, ya camfa 'ya'yansa, duk ya zo ya takura wa kansa ba tare da wani dalili ba. Imani da ƙaddara da tawakkuli da addu'a su suke maganin camfi. Wannan yasa al-Imam Zahabi ya kawo camfi a cikin kaba'ira. Duk da wasu malamai suna ga camfi in dai ba an riga an ƙudire ana aiki da shi ba, bai zama kaba'ira ba, sai lokacin da mutum ya ƙudire camfin ya yadda da shi kuma yake gudanar da rayuwarsa akan camfe-camfe, to shine zai tsinci kansa a cikin ya aikata kaba'ira. Allah ya tsare mu.
Amin ya Allah. Akaramakallah, za mu fara wannan shirin na Tambaya Mabuɗin Ilimi da tambayar da ke cewa Assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin matan aure masu yin leƙe daga gida?
To abin da Allah subhanahu wataala ya ce wa mata wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, ku zauna a cikin gidajenku, kada ku dinga tabarruji irin tabarruji na zamanin jahiliya.
Abin da ya kamata mace in tana da wata buƙata ta tambayi mijinta, ina so zan je guri kaza. Amma wannan leƙe-leƙen yana da dalilai guda biyu. Dalili na farko, idan mata suna buƙatar wani abu da za su siyo musu ko za su siya, sai kaga suna ta leƙawa waje suna leƙo. Wannan kuma leƙen wata rana wasu ma kusan tsirara suke, babu tufafi a jikinsu, kuma mutane suna wucewa suna ganin su. To ka ganin ba leƙe ne kaɗai ba, ba leƙa take ba, ita ma ana leƙo ta. Shi ko wancan leƙe wanda ba a gano ta kuma larura ce ta sa za ta yi, wannan babu laifi ta leƙa ko za ta hango wani abin da take so ta tura a siyo mata ko wani abu da ya kamata na hatsari a hango, ita ba a hango ta kenan. Kaga leƙe ya zama iri biyu, akwai ta leƙa a leƙo ta, akwai ta leƙa ba a leƙo ta ba. Ma'ana ta leƙa a ganta shine yake da hatsari. Lokacin da take leƙawa ita ma ana leƙo ta, kaga wannan ya fi hatsari. Ma'ana ta fito waje yadda duk wanda zai wuce ƙofar gidan yana hango ta a soro, ko yana hango ta ta taga, ko yana hango ta ta tsagin ƙyaure. To wannan akwai hatsari domin an keta doka biyu, ita tana gani, ita ana kallanta. Na biyu kuma, idan kawai leƙa take dan ta ga mazaje masu wucewa, ta ga al'umma, to wannan shi ma ya zama laifi, domin Allah ya ce wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, a gaya wa mata muminai su rintsa idanuwansu su kuma kiyaye farjojinsu. Saboda Allah ya haɗa ido da farji, saboda daga kalle-kalle ne ake buɗe ƙofar kowace irin ɓarna. Shi yasa malamai suka ce abu shida ne suke zama ƙofa zuwa ga aikata ɓarna: nazaratun, faftisamatun, fasalamun, fakalamun, famau'idun, faliqa'u. Nazaratun, daga kalle-kalle ne ake samun faftisamatun. Idan an hango mutum sai a yi murmushi. Fasalamun, sai a fara gaisawa. Fakalamun, sai a dinga hira. Famau'idun, sai a fara alkawari. Faliqa'un, sai a haɗu. Haɗuwa kuma shaiɗan ne zai tsara ta da inda za a haɗu da abin da za a yi. Saboda haka kaga kenan leƙe za mu iya kasa shi kashi uku: tana gani ana ganin ta, wannan bai halatta ba. Inda kuma ita take ganin mutane kawai, dalilin leƙen kawai don ta dinga ganin mutane ne, wannan shi ma bai halatta ba. Inda kuma wata larura ce yasa take so ta leƙa don ta ga wani larura da ta taso, ko ta ga yara ko ta ga waye, inda akwai larura to ya halatta in ba za a ganta ba. In ko za a ganta, to bai halatta mace ta dinga fitowa da tana leƙowa daga cikin gidanta ba, ba tare da wata larura ta dole ba.
Na'am. Akarmakalla, wannan kuma ya ce ya aurawa da wani mutum ‘yarsa ne, to yanzu kuma shi ma ya ga ƙanwarsa yana so, ya ce zai iya aura? Daga Awwal M. Abdulaziz, Marken Danya, ƙaramar hukumar Ɗanbatta.
Babu laifi idan ka aurawa da mutum ‘yarka, daga baya kai ma kaga ‘yarsa kana so, ka iya aura, ko ƙanwarsa ko ‘yarsa ko wace ce tasa. Kasancewar ka auren masa da ‘ya bai haramta kai ka auri tasa ko ƙanwarsa ba, kamar da muka shina a musulunci ana yin haka. Shi yasa ga Sayyidina Abubakar ya aurawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama na Aisha, kuma ya zo yana neman auren Fatima. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ai karama ce. To a lokacin yana ga kamar akwai wanda yake so ya bawa, yana so ya ba Sayyidina Ali. To kaga babu laifi kenan. Dama abin da malamai suka hana, kaga 'yan mutum kana so, shi ma ya ga 'yarka yana so, sai a ce to a yi musanya babu sadaki, a ɗaura auren wannan a bakacin sadakin da za a bayar na wannan, wannan ma a bakacin sadakin da za a bayar na wannan. Shine nikahu shigari wanda musulunci ya hana. Amma idan kowanne an ba da sadaki, kaga tasa kana so, shi ma ga taka yana so, ko ga kanwarka yana so, ita tana so, shi ma yana so, kai ma kana so, ita ma tana so, wannan duk babu laifi a irin wannan auren.
Na'am. Malam, wannan kuma ya ce talauci ne ya dame shi. Ya ce wani lokacin sai ya riƙa ganin kamar gara mutuwar sama da rayuwarsa. Ya ce malam, me kake gani akan wannan tunani nasa?
To wannan tunanin naka ba daidai ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce ka dinga kallon na sama da kai a harkar lahira don ka ƙara ƙwazo. Ka dinga kallon na ƙasa da kai a harkar duniya don ka ƙara godiya. Har duniya ta ƙare akwai na sama da kai. Har duniya ta ƙare kana sama da wani. A harkar duniya tayewa kai yanzu kuɗi ne baka da shi, to wani ba shi da kuɗi ba shi da lafiya. Tayewa baka da lafiya ne, wani ba shi da lafiya ba shi da kuɗi ko ma ba shi da addini. Saboda haka kullum ka dinga duba abin da kai kake da shi wanda miliyoyin jama'a ba su da shi, sai ka ƙara godewa Allah. Talauci ai iri-iri ne, kuma wadata ma iri-iri ce. Shi kansa Allah ta'ala ya kimsa maka wadatar zuci, shi ma kansa arziki ne. Domin komai arzikinka da wadatarka da kuɗinka, idan Allah bai sa Wadata a zuciyarka ba, za ka ji baka ƙoshi ba, kuma za ka ji bai ishe ka ba. Saboda haka ka tashi ka kwama sana'a, ka yi haƙuri, ka bawa Allah komai. Allah yana da hikimomi da yawa da zai zo maka da arziki. Kada ka ƙara tunanin za ka kashe kanka ko kuma ka dinga tunanin baƙin ciki da ɓacin rai saboda baka da hali ko baka da kuɗi, domin wannan abu ne da Allah yana iya jarabtar kowa, ya mai da na sama ƙasa, ya mai da na ƙasa sama, ya kuma ba wanda ya ga dama. Kuma ai ba wannan ne kaɗai arziki ba, musulunci mutum da Allah ya kashi ma arziki ne, lafiya da Allah ya baka arziki ne, ya yi ka musulmi arziki ne, ya baka ma dama haka na iya magana, haka rubuto test ma arziki ne. Dan wani makaho ne, kaga kai kana da ido, an maka arzikin ido. Wani bebe ne, kaga kana magana, an maka arzikin magana. Wani kuturu ne, kaga kai an maka arziki har da na 'yan yatsu da makamantansu. Wani ko bai da lafiya ba ma ya iya tashi, kaga kai kana iya tashi, haka kana magana, haka kana tafiya, haka kana rubuta sako, ka ce ma abu ya dame ka. To wani ba ma ya iya rubutu, ba ma ya iya rubuta saƙon, ba ma shi da lafiya. To kaga ashe kenan akwai arziki da yawa da Allah ya maka wanda bai wa wasu ba, su ma kuma akwai arzikin da ya musu wanda bai wa wasu ba. Babban arziki Allah yi ka musulmi, dan ba roƙa kai ba, kawai ka tsinci kanka musulmi, to ka gode wa Allah akan haka. Duk lafiyar da kake da ita wani bashi da ita, to ishi ma arziki ne babba. Saboda haka ka daina tunanin wato cewa za ka jefa kanka cikin matsala saboda baka da arziki. Ka ci gaba da nema, ka ci gaba da addu'a, ka ci gaba da haƙuri.
Na'am. Akaramakallah, wannan kuma cewa ta yi mijinta lokacin da ya aure ta an yi rashin sa'a ya same ta ba budurwa ba. Ya ce kuma ya haƙura zai zauna da ita haka, amma ya kafa mata dokoki ciki har da cewa ba za ta riƙa fita ko ina ba. Ta ce yau shekarar ta 5 kenan tana zaune a guri ɗaya, wanda kuma hakan ya sa tana cikin takura. Da haka take tambayar ta iya neman mijin nata ya sake ta domin ta samu wanda ba zai sanya mata waɗannan dokoki masu tsanani kamar haka ba?
To, samun mace ba budurwa ba yana da dalilai da dama iri-iri. Mace budurcinta yana kaucewa ta hanyoyi da dama. To amma tunda kun riga kun yi yarjejeniya a haka, kuma watakila kin yi abin da ba daidai ba kafin ku yi aure, watakila dalilin da ya sa kenan yake ga waɗanda suke mu'amala da ke a waje dama can suna nan, kuma sun ɗana tarko suna jiranki. Watakila ki fito ko su su shigo, ko ki jawo su ko su su jawo ki. Shi yasa watakila yake ga to ya yarda zai zauna da ke haka. Amma tunda ya san waɗanda kike mu'amala da su a waje suna nan, kuma da zarar sun kyalla ido sun ganki, watakila za su nemi mu'amala da kuke ta baya a dawo a ci gaba, watakila shi ne ya sa miki wannan abin nan. Amma in har ba zai baki ki dinga fita ke kaɗai ba, ya kamata in abu ya tashi ku dinga zuwa tare da shi. In za ki gidanku ya kai ki, ki gaishe da 'yan uwanki ki dawo. Da haka har zuwa wani lokacin da su waɗancan ɗin za su manta da ke, ke ma ki manta da su, su fita sha'anin ki fita sha'anin su. Kuma ki riga kin saba da rayuwar aure, abubuwan da kika yi a baya ba ma kya tunanin wannan. To ina ga wannan shi ma wata maslaha ce gare ki, maslaha ce gare shi. Amma takure ki ɗin rashin fita kaɗai ba shine zai yi maganin abin ba. Wa'azi da karantarwa da jan hankali da kuma in za ku fita ku dinga fita tare har a hankali a hankali ki saba da shi ya saba da ke, kuma rayuwar da kika yi a baya kin manta da ita, to a hankali sai dinga saka miki mara, kina ɗan zuwa danginki har kuma abin ya zame miki jiki. Amma idan akwai zargi cewa yana zargin cewa in kika fita za ki iya komawa cikin mu'amala da kika yi a baya, to gaskiya sai dai ki ci gaba da yin haƙuri, tunda har kin saba shekara 5, kin ga kin saba ke da zame miki jiki, ki ci gaba da haƙuri, ki ci gaba da addu'a, Allah ya sa zuciyarsa ta saki game da ki. Amma tunda kun zauna kun yaya kun yi zuriya, ko muke ce ya sake ki, watakila wannan labarin zai iya bazuwa cewa ga dalilin da ya sa shi ya sake ki. Kin ga wanda zai aure ki shi ma watakila ya sa miki irin wannan sharaɗin. Ƙarshe dai kuma ki samu rayuwarki cikin kunci da wahala da takura. Wannan ne yasa dama kullum muke kira ga mata su dinga kamewa, saboda rayuwarsu gajeriya ce. Kuma duk abin da ya faru mara kyau matan ne suka fi cutuwa, domin su abin yake bi, su suke ɗaukan ciki, su ake sawa cikin kunci da damuwa, su aka fi yi wa gori da sauran irin waɗannan abubuwa. Da haka kullum mace ta gane mutuncin nan nata fa shine ita. Matuƙar ta tsare mutuncinta har zuwa lokacin aure, bata san ɗa namiji ba in ba mijinta ba, wannan shine zai bata daraja da kima da mutunci, kuma da shi za ta yi takama a matsayin cewa ita mace ce nagartacciya. Amma da zarar mace ta zubar da mutuncinta a waje, to shikenan kimarta in tana da kima 1000 yanzu ta koma 5. Saboda haka Allah ya tsare gaba ya kiyaye, kuma Allah ya daidaita ku.
Amin ya Allah. Akramakallah, mai tambaya ta gaba ya ce Menene hukuncin wanda ake kiransa da sunan wata ƙasa ko wani gari, kamar a riƙa kiran mutum Mexico ko Chicago da dai sauransu?
To, babansa ne ya sa masa sunan ko kuwa dai suna ne na abokai da abin da kake sha'awa? Shi suna, mutum yana da suna iri uku: akwai alkunya, akwai suna, akwai laƙabi. Ita alkunya mafi yawa in ka haifi ɗa ne sai a dinga maka alkunya da shi, abuwa ne, abuwa ne. Sannan kuma akwai suna wanda shi ne mahaifinka ya sa maka a lokacin da ya haife ka. Sannan akwai laƙabi wanda yake iya bin mutum daga abin da ya karkata zuwa gare shi. In ka ga mutum an sa masa sunan 'yan ƙwallo ko garuruwan da ake ƙwallon, to abin da ya faru shine yana sha'awar ƙwallon, a wajen ƙwallon ya samo sunan. Wanda kuma za ka ga duk abin da mutum yake yana matashi, to irin sunan da yake binsa kenan. Harkar da ka shiga, in ka shiga harkar 'yan rawa, sai a samu wani ɗan rawa a sama sunansa. In ka shiga harkar 'yan ƙwallo, a nemi sunan 'yan ƙwallo a maƙala ma. In ka shiga harkar 'yan fina-finai, a nemo harkar fim na China ne ko na India ko na Amurka ko na Hausa ko na waye, a nemo mai irin wannan sunan a sa maka. Saboda haka abin da kake yi shine yake binka. In mutum ya baya buƙatar irin waɗannan sunayen, to shi zai daina amsawa kuma ya gaya wa mutane cewa baya buƙatar wannan suna. Ku kira su da sunayen da aka sa musu shine ya fi dacewa, kuma ku kira su da sunan iyayensu shine abin da ya fi dacewa, ya fi adalci. Saboda haka in ba ka son laƙabi, ko ka ga mummuna ne, ko ka ga bai dace da kai ba, ko in ya bi ka zai maka illa, to ka gaya mutane ba ka buƙatar wannan laƙabin, da Allah a daina gaya ma. In suka ga baka amsawa kuma kai ma baka rubutawa a jikin littafinka ko a jikin bangon sunanka, to a hankali zaka ga sunan ya ɓace.
Masha Allah. Wannan kuma tana cewa ne, malam, wani bawan Allah ne ya zo neman aure na, amma matarsa ta gida sai ta ce ya yi auren ta gani. Malam, yanzu kaga ta hana a aure ni, hakan ya yi daidai?
To, na farko wannan labarin ba mu san ta inda kika same shi ba. A shi mijin ne ya gaya miki ko ita ce ta gaya miki? In ba haka ba, wata shaidaniya ce za ta zo don ta haɗa ku rigima tun kafin a yi auren. Ta ce ai matarsa ta ce a aure ki ta gani. Kin ga ke kuma sai ki ɗauke shi a matsayin labari. Da haka mu yanzu ma sos ɗin ingancin labarin muke nema, ya aka yi kika san cewa ta faɗi hakan? Sannan kuma ta faɗa ka ai ta ba Allah ba ce. In Allah ya ƙaddara za a aure ki, ko me ta yi sai an aure ki. Saboda haka ki sa imani a ranki cewa in Allah ya ƙaddara za a yi aure tsakaninku, to lalle sai mijin ya aure ki. Sannan abu na uku, ki kama azkar da addu'o'in tsari da kariya. Mai yiwuwa tana cikin irin matan nan da suka yi imani da zuwa wajen bokaye, ta je ta sa a yi ta ƙulle-ƙulle, a yi ta yin abubuwa don kada a aure ki. To amma idan har Allah ya ƙaddara auren, kuma ke kina ta addu'a, kuma Allah ya ƙaddara auren zai yiwu, to sai ki ga auren ya yiwu. Dangane ga mata kuma waɗanda suke hana mazan su yin aure, ban san dalilin da ya sa wasu mata suke dagewa cewa lalle mazan su ba za su ƙara aure ba. Na san wasu matan suna da kishi mai tsanani, wasu kuma matan tsoro suke ji na cewa mijin watakila in ya auro wata zai juya mata baya. Wanda kuma akwai maza da yawa waɗanda za su auro mace, uwar gida da aka sha wahala da ita, aka shiga kunci da damuwa iri-iri, watakila ma kana talakanka baka da hali, haka ta haƙura ta aure ka. Yanzu da kai wadata kake sha'awan ƙara aure, ita za ka fara wulaƙantawa in ka yi auren. To kaga wannan ma abin tsoro ne matan suke ji. Da haka ne ma aka ce wanda ya san ba zai iya adalci ba kan ma ya ƙara auren. To tunda kana sha'awar ƙara aure, ka tabbatar wa uwar gida cewa ba fa zan yi aure ne dan na wulaƙanta ki ko dan na tozarta ki ko dan na juya miki baya ba ko dan na miki rashin adalci ba. Zan yi aure ne kawai dan ina buƙatar auren. Kuma in ne auren nan, insha Allah ba za ki ga wani abu na cin amana ko na rashin kirki da zan yi miki dan mun kwana biyu da ke na yi sabuwa ba. Don ta samu nutsuwa kuma ta ga aikace haka za a yi, to za ka ga damuwarta ta ragu. Wasu kuma abin duniya ne kawai, tana ga cewa idan an yi aure, ita da ta saki jiki, daga ita sai 'ya'yanta, in ka mutu dukiyar da ka bari da kayanka ita da 'ya'yanta kaɗai za su yi gadonka. To yanzu idan an auro wata, wannan ɗin ta mata tarayya a cikin nata gadon, sannan ta haifi 'ya'ya sun yi tarayya da 'ya'yanta a cikin gado. Su ba wai tunanin lahira ko wani adalci ko rashin adalci ba, kawai magana ce ta za ka mutu za su ci gado. To in aka auro wata, an mata tarayya a wajen miji, an mata tarayya a gado, an yi tarayya da 'ya'yanta a wajen gado. Saboda haka an rage mata dukiyar da za ta samu. An kuma wata kuma kawai mijin take so kawai, tana ga bai kamata a kwashe mata lokacin mijin ba. Ita ma haƙuri take da wasu abubuwan, kuma za ta ga an shigo da ita. Wani ma kawai shi kuma ƙara auren nasa rigima ce kawai, bai ma iya riƙe ta gidan da kyau ba.
Akwai wanda ya taɓa zuwa neman aure, da muka bincika sai muka ga ta farkon ma baya iya ciye da ita sosai, baya iya sha da ita, sai ya shekara bai mata ɗinki ba. Kuma dan tsabar rigima, kuma ya zo ya nemi atamfarsa ƙwaya uku da ɗan sadakinsa ya ɗora a kai, wai ya zo a bashi aure. Da aka bincika aka ga baya iya riƙe ta farkon, muka ce bai kamata a bashi ta biyu ba, domin in an bashi wata sabuwar rigima ce, ga 'ya'ya ya kasa sa su a makaranta, ya kasa ɗaukan nauyin cinsu da shansu da tarbiyyarsu, kuma gashi yana nema ya ƙaro wata, kuma ta zo ita ma ta baza 'ya'ya, ya zubar da 'ya'yan akan titi, matan a wulaƙance, 'ya'yan a wulaƙance, ba karatu, ba ilimi, ba tarbiyya. To kaga irin wannan auren na ganganci, bai kamata mutane su dinga yin aure da ganganci alhalin sun san halin da suke ciki ba. Ke kuma in Allah ya kaddara za a aure, ki yi haƙuri, ki bawa Allah, ki ta addu'a, idan auren nan akwai alheri Allah ya shigo da ita, idan babu alheri Allah ya musanya mata da wani mijin, ya kuma musanya wa mijinki da wata. Amma ba zuwa gidan bokaye da dukan ƙirji cewa ko zan tafi tsirara. Akwai matan da suke faɗan haka, ko zan tafi tsirara ba za a yi auren nan ba, in dai boka gaskiya ne, in dai tsafi gaskiya ne, to ni ko ba za a yi auren nan ba. Tabbas ko za ki sha mamaki, domin Allah ya kaddara za a yi auren, sai an yi, ko za ki tafi tsirara din, sai an yi auren, ki zo baki da imani, kin bata da Allah saboda kin je gidan matsafa, kin je gidan bokaye, kun bata da Allah, kuma ku bata da mijinki, a sake ki, kuma wataƙila abin da kika yi dawo kanki, ki haukace, ki rasa mijin, ki rasa lahira, kuma ki zo ki rasa hankalinki baki ɗaya. Saboda haka a dinga haƙuri ana bawa Allah komai, Allah zai mana abin da ya dace.
Na'am. Akarmakalla, da aka ce alamomin munafiki guda uku ne, to sai mutum ya aikata su gaba ɗaya sannan ya zama munafiki, ko kuwa ko da ɗaya daga cikinsu yake aikatawa ya zama munafiki?
To hadisai sun zo guda biyu, ɗaya ya zo da alama huɗu, ɗaya ya zo da alama uku, wani ma ya zo da alama biyar. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, wanda yake abu huɗu ya zama cikakken munafiki 100%. Wa man kana fihi khaslatun minhunna kana fihi khasla minan nifaqi hatta yada'aha. Wanda ko ba duka yake yi ba, ya ɗau ɗaya daga cikin hudun nan yana yi, to yana da yanki na munafunci gwargwadon wannan ɗayar har sai ya bari. Na farko, idan zai magana ya ƙarya, kaga maƙaryaci ƙarya kawai yake a cikin wannan siffofin. Wato mafi rinjayen maganganunsa ƙarya ne. To kaga yana da kamar 25 na munafunci kenan. Idan kuma alkawari kawai yake sabawa, shi ma yana da 25 kawai na munafunci. In ya haɗa biyun to ya zama kashi 50 munafiki. Idan kuma yana cin amana to ya zama 75. In yana yaudara ya zama 100% munafiki ne. Saboda haka shi yasa ya ce wanda yake da ɗabi'a ɗaya daga ciki to yana da wani shashi na munafunci gwargwadon girman abin ko karantarsa. Ba zai kuma fita daga cikin munafiki mai wannan shashin ba har sai ya tuba daga wannan laifin tukuna, ya yi watsi da wannan ɗabi'a. Kuma wani hadisin ya ce abubuwa guda uku wanda yake yin su munafiki ne, ko da ya yi azumi, ya yi sallah, ya raya shi musulmi ne. In ya magana ya ƙarya, in ya alƙawari ya saba, in an ba shi amana ya ci, in an amince masa ya ci amana. To da ko ba sai ka haɗa dukkan, ka haɗa dukkan to munafincin ya fi girma. Amma kowane ɗaya daga ciki mai yinsa za a iya ce masa shashin ayyukansa na munafunci ne. Wannan ko munafuncin ba irin wanda yake fitar da mutum daga musulunci ba ne. Munafunci ne da ya shafi halayya da ɗabi'a, wanda mai yinsa ya zamo naƙisul imani, wato mumini ne, musulmi ne, amma kuma mai tauyayyen imani, mara kamala a cikin imani da cika. Shi ko wancan mafi munin shine munafunci na aƙida, wato annifaqul i'tiqadi ko annifaqul akbar, wato irin masu jin haushin annabi, ko masu ƙaryata annabi, ko masu ƙaryata abin da annabi ya zo da shi, ko masu jin daɗi da ci bayan musulunci da musulmi, masu ɓacin rai da ci gaban musulunci da musulmi. To wannan kaga ai wannan ba mai yin sa musulmi ba zai taɓa yin wannan ba. Ya ji haushin annabi, ko ya ji haushin abin da annabi ya zo da shi, ko ya ƙaryata annabi, ko ya ƙaryata shashin abin da annabi ya zo da shi, ko kuma ya dinga wa musulunci izgili da ba'a, ko ya dinga jin daɗi in an ce musulunci ya samu matsala, ya samu cikas, kuma ya dinga ɓacin rai in ya ga musulunci yana burin ƙasa, yana ɗaukaka. To kaga ba mai yin wannan sai wanda in a cikin zuciyarsa ne munafuncin ya dasu, irin munafuncin sa Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda suke jin haushin manzan Allah, suke jin haushin saƙon manzan Allah, suke ƙaryata manzan Allah, ko suke ƙaryata shashin abin da manzan Allah ya zo da shi. Allah ya tsare mu daga munafunci babba da ƙarami.
Amin, amin ya Allah. Masu sauraro, da haka muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara. Amin.
Sai lokaci na gaba in Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin sannan anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin da Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu taimakawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madubi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من صلى صلاته والصبر في كاساته. من صلى صلاته.